Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Shugaba Tinubu ya shirya barin Najeriya a yau Alhamis don halartar babban taro a birnin Addis Ababa da ke ƙasar Habasha don taron ƙungiyar AU. Gwamnatin tarayya za ta kafa hukumar ƙayyade farashin kayan masarufi a Najeriya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta karɓi ƙudurin neman kafa wasu jihohi uku a kudu maso yamma. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da kwamitin yarjejeniyar kasuwanci ba tare da shamaki ba. Sama da ma'aikatan jinya 42,000 ne suka bar Najeriya a cikin shekaru 3 da suka gabata. An cafke wani tsohon sojan sama a jihar Kaduna kan safarar kayan sojoji ga 'yan ta'adda. Gobara ta tashi a ɗakin kwanan ɗalibai mata a jami'ar jihar Yobe. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, 'yan sanda a ƙasar Kenya sun kama mutumin da ya yi kisa a Amurka. Har yanzu ba a cimma matsaya ba kan tattaunawar ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi Isra'ila kan ƙaddamar da hari a Rasha. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.